Gidan 'yan bariki, kashi na shida. Duk abin da ya faru a kan idon Hajiya Uwani. Dadi na wucewa ta fito ta sha gaban Sa'afiya, ta ci kwalar rigarta ta ce, "Wallahi idan ba ku fita sabgar mijina ba, duk abin da ya faru da yarinya ita ta jawo wa kanta. Kun gani nan ni shaiɗaniya ce wallahi. Ko da duk abin da zan mallaka zai ƙare, ba zan taɓa bari wata mace ta raɓi mijina ba. Ke kuma Sahana, shi wanda ya baki damar kwaso 'yan uwanki bariki, har suna neman shiga wurin mijina, bai gaya miki tarihi na da uwarsa ba? Ni nan da kika ganni na wuce bariki da 'yan bariki, don na dame su na shanye. Saboda haka kafin yarinya ta fara neman hanyoyin shigowa cikin gidana, ta fara bincikar wace ce ni." Tana gama faɗar haka ta shige fat ɗinta ta bar sa nan tsaye. Cikin dakiya Afiya ta ce, "Ku wuce mu tafi mana, mun tsaya wajen wannan sakarar. Wallahi duk abin da take takama da shi sai na sauke mata shi. Sai na gwada mata ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ba boka ba malam, sai na kassara ta." Lili ta ce, "Ai yanzu ma ni na ji na fara son mijinta." Sahana ta ce, "Ni ba wannan ba ma. Ina son sanin abin da ya faru da momin Sultan da shi kanshi." Lili ta ce, "Wannan ai sai Kamal, shi ya san komai shi da mahaifiyarsa." Sahana ta ce, "Zan je gidan wurin Umma idan Kamal bai zo ba." Haka suka bar wurin suna tattaunawa. Dadi kuwa a mota banda tunanin su Afiya babu abin da yake. Gaba ɗaya 'yan matan sun yi mai, kowace da kalar ƙirar da Allah ya mata. PA ne ya kula da yanayin sa ya ce, "Sa kamar kana cikin damuwa." Dadi ya ce, "Haka ne Mustapha, ka ga dai abin da ya faru a gabanka. Ni dai gaskiya aure nake son yi, 'yan matan nan sun yi min, amma ya kake ganin za a yi?" Wani murmushi Mustapha ya yi, dama ya jima yana son ganin wannan rana. Ya ce, "Sa ai ba wata matsala ba ce, yanzu kamata ya ka ji daga bakinsu. Idan sun amince kawai nan da sati mai zuwa sai a ɗaura aure ba tare da kowa ya sani ba." Dadi ya ce, "Ya zan yi da Uwani?" Mustapha ya ce, "Ai ba sanar da ita za a yi ba, sai an ɗaura auren tukun, saboda a masallaci za a yi. Ka sanar da Alhaji Abubakar saboda shi ne waliyinka." Dafa kafaɗar Mustapha ya yi kana ya ce, "Wannan shawarar ta yi, haka za a yi." Suna wannan hirar har suka iso ofis ɗinsa. Sahana kuwa Kamal ta kira ta ce tana son ganin sa, ya ce da an jima zai zo. Sultan kuwa sai ƙarfe 2 ya tashi ya yi wanka, sannan ya gabatar da sallah, kana ya shirya cikin manyan kaya, sannan ya ɗauko wasu takardu ya fito. Zaune ya same ta a falo ya ce mata, "Zan fita Abuja zan je, sai zuwa gobe zan dawo." Tunda ya fara magana Sahana ke kallonsa saboda ya yi mata masifar kyau. Ta ce, "Allah ya tsare, amma me za ka yi a Abuja?" "Kamfani zan kuma buɗewa," shine kawai amsar da ya bata. Addu'o'i ta yi mai sosai na fatan nasara. Har cikin ransa ya ji daɗin addu'ar da ta mai, har ta tuno mai da mominsa. Tashi ta ta karɓi takardun ta ce, "Mu je na raka ka." Ba musu ya shiga gaba tana bayansa har wurin mota ta raka shi. Ya ce wa direba ya kai shi filin jirgi saboda ya dawo da motar. Nan suka yi sallama har da ƙwalla ta cika mata idanu kamar ta bi shi su tafi tare. Tana komawa ciki su Afiya suka shigo, nan suka shiga hira sai ga Kamal ya zo. Bayan sun gaisa ta kawo mai lemu da ruwa ta ce, "Ya Kamal, dama ina son dan Allah ka sanar da ni labarin Sultan." Shiru ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya ce, "Idan kika san labarinsa ba ki fatan tunanin ba ma wani labarin, amma yanzu dole na sanar da ke saboda za ki samu damar ƙara taimaka mai, ta yadda za ki fallasa wannan muguwar matar azzaluma marar imani." Kamal ya ce, "Sultan abokina ne tun muna yara, saboda mominsa tana zuwa wurin umma na kitso. Nan muka shaƙu da juna har ta kai babansa ya san da abotarmu, ya mai da ni makarantar da Sultan yake karatu. Komai tare yake mana babu bambanci. Har kwana Sultan yake yi a gidanmu kuma ni ma haka, saboda tun ina ciki Allah ya yi wa babana rasuwa. Sunan mominsa Hajiya Zainab, mace ce mai mutunci da sanin ya kamata, tana girmama na gaba da ita, ba ta da girman kai, ga kuma kyauta, ba ta da ƙyamar talaka. Bayan mun kammala karatun sakandare Dadi ya tura mu Ingila wurin karatu. Sultan ya karanci ɓangaren business da harkokin tafiyar da mulki, ni kuma na karanci kwamfuta. Muna can kwatsam muka samu labarin Dadi ya yi sabon aure, sati ɗaya da cin zaɓensa. Tun daga lokacin Momi ta fara fuskantar matsala wurin Dadi da matarsa wato Hajiya Uwani. Hajiya Uwani ta mayar da Momi bora saboda yawon bin malamai da bokaye ita da ƙawarta Hajiya Ruƙayya. Ana a haka Momi ta samu wani ciki, saboda tun bayan haihuwar Sultan bata kuma samun wani ciki ba, sai wannan lokacin. Cikin ya zo mata da laulayi da rashin lafiya. Dadi na fahimtar ciki ne da ita, asirin Hajiya Uwani da ta mai ya ƙare.
Ya dawo kula da Momi yana ririta ta. Nan fa Uwani ta bazama wurin malamai, sai da Daɗi ya tsani cikin da ke jikin Momi. Komai ya dawo cin zarafi da wulaƙanci. Bambancin Momi da 'yar aikin gidan aure ne kawai. Gaba ɗaya Daɗi ko ganin Momi baya son yi. Haka za ta zauna ta yi ta kuka saboda ta gaya ma Umma na cewa akan auren Daɗi 'yan uwanta suka rabu da ita saboda iyayensu ba sa raye. Sai dai Umma ta yi ta bata haƙuri akan ta dage da addu'a, wata rana sai labari. Haka cikin ya shiga watan haihuwa. Wata rana naƙuda ta taso mata gadan-gadan. A daidaita sahu Momi ta shiga da ita ta kai ta asibiti ta haifi ɗa namiji. Gaba ɗaya yaron baya kama da Momi har Daɗi. Kamar sa daban Momi ta ce yayanta yaron ya biyo. Bayan ta dawo gida Daɗi na ganin yaron ya ce ba zai yi masa suna ba saboda ba ɗansa ba ne. Haka Momi ta ta kuka tana roƙonsa, amma Daɗi ya ce idan ta matsa mai za ta bar gidansa. Haka ta zauna gidan lokacin Hajiya Uwani ta haifi ‘ya mace. Ba haka ta so ba, dan ɗa namiji ta so ta haifa saboda ta mallake gidan gaba ɗaya. Haka dai muka kammala karatu muka dawo muka tarar da Momi cikin wannan hali. Iskancin Uwani kuwa sai abin da ya ƙaru. Gaba ɗaya ta mayar da Daɗi bi ta zaizai, duk abin da ta ce shi ake yi sai abin da ta bada umarni. Duk Momi ta yi banza da ita, saboda bayan dawowar mu Sultan na kula da ita sosai da ƙanin shi. Ta ba shi ragamar shugabancin kasuwancin da take yi a ƙasashen waje, saboda tun kafin ta auri Daɗi take kasuwancinta da dukiyarta ta gadon mahaifinta da ya rasu. Saboda cin zarafi har wurin da Momi ke zama Uwani ke janyo Daɗi. Ta ware ƙafa ta saka shi lasar gabanta har cin juna suke a wurin. Idan Momi za ta bar wurin ta saka Daɗi ya hana ta, wai idan har ta bar wurin bakin aurenta. Haka ciwon zuciya ya kama Momi har ta kai ga kwanciya asibiti, don har aman jini take yi. Sultan na shirin fitar da ita ƙasar waje. Ranar Alhamis Allah ya yi mata rasuwa. Sultan kamar ya yi hauka lokacin, sai da aka haɗa da roƙon Allah ya dawo cikin hankalinsa. Umma na ta so karɓar Usman ƙanin Sultan, amma saboda makirci Hajiya Uwani ta hana Daɗi ya bata shi. Haka ta riƙa azabtar da yaron. Sultan na son ganin ƙaninsa amma ta hana shi. Ƙarshe fiya-fiya ta zuba wa yaron cikin madarar da ake bashi ya sha ya mutu. Lokacin mutuwa ce kawai Sultan bai yi ba. Ya sha wahala sosai saboda ya fi wata ɗaya a asibiti. Bayan an dawo da shi gida, Hajiya Uwani ta so ta kashe shi, amma da ta ji zancen dukiyarsa da mahaifiyarsa ta bar masa gado, sai ta ƙirƙiro da maganar a yi masa aure. Aka haɗa shi da Farida ɗiyar yayarta. Daɗi kan baya musu da duk abin da ta faɗa. Ya kira Sultan ya sanar da shi amma bai yarda ba. Saboda haka ta je wurin malamai da bokaye, aka saka shi dole ya amince da auren Farida. Ga kuɗaɗen da Uwani ke karɓa wurin wai na hidimar biki. Sai da aka zo zancen ɗaurin aure ta ce a nan gida za a ɗaura ba a masallaci ba. Haka Daɗi ya bi maganarta. Alhaji Abubakar shine waliyin Sultan, Daɗi kuma waliyin Farida. Haka aka yi shagalin biki babu dangin uban Farida, saboda ba ta da uba wurin yawon bariki aka samu cikinta. Sun yi iyayen su wurin zubar da cikin amma abin bai yi ba. Dole suka haƙura har aka haifi Farida. Bayan nan uwarta ta samu wani mai kuɗi ta aura, yanzu haka tana Nijar, kuma har yanzu bata san waye uban Farida ba. Sai da aka yi kwana 2 da ɗaura aure kana Farida ta tare, bayan sun jiƙa ta da kayan tsubbace-tsubbace. Sai dai Sam Sultan baya sha'awarta, nan ma sai da suka yi da gaske ya fara kusantar ta. Nan fa ya haukace akan dukiyarsa ya zuba mata sai abin da ta ga dama. Sai dai yanzu ba iya kuɗi kawai suke so ba, takardun kadarorinsa suke buƙatar ya mallaka wa Farida, amma sun kasa samun wannan damar. Sun yi iyayen su wurin malamai amma a banza. Farida ta kasa haƙuri, wata rana suna kwance take tambayarsa inda yake ajiye takardun kadarorinsa. Ya ce mata ai shi san baya aje wani abu mai daraja a Najeriya, ƙasar waje yake adana komai nasa, kuɗi ne kawai yake ajiyewa duk inda ya ga dama. Shi ne ta matsa mai wace ƙasa yake ajiye abubuwan, ya ce mata duk inda ya ga dama, to ba haka ta so ba. Bayan ta koma bedroom ɗinta ta kira mahaifiyarta ta sanar da ita halin da ake ciki. Washe gari da safe Sultan ya shirya, ya samu Farida a falon ta ya ce yana son fita ya zaga gari. Bata hana shi ba, saboda yau tana son fita zuwa wurin wani sabon malaminta. Yana fitowa gidanmu ya zo. Gaba ɗaya sun mallake Sultan sai abin da suka ce. Kusan wata 6 zuwa 7 da aurensa baya zuwa ko'ina. Ko na je Uwani ba ta bari na gan shi, ita ma Farida haka. Ko Umma ta je ba sa bari. Dole muka haƙura sai addu'a muke mai. Uwani ta sa aka kore ni kamfanin Sultan.
Shi ne dalilin da ya sa na fara ɗinkin tela. Ina zuwa gidan 'yan bariki har na haɗu da ku. Wata rana Sultan ya zo gidanmu, gaba ɗaya ya rame ya yi baƙi, ba kamar Sultan haɗaɗɗen gaye mai ji da kyau da kuɗi ba, amma duk ya zama wani iri kamar a tsorace yake. Umma na ganinsa ta fahimci halin da yake ciki, ta ɗebo ruwa a kofi, ta karanta Fatiha ƙafa 7, Falaki ƙafa 7, Nasu ƙafa 7, Ikilas ƙafa 7, Kafirin ƙafa 7, da kuma Ayatul Kursiyu ƙafa 7. Ta yi mai tofi cikin ruwa ta bashi ya karɓa ya sha. Da ya rage saura ta ce na shafe mai jikinsa da shi. Nan da nan ya kwanta sai bacci. Umma ta ce min, Kamal, yaron nan asiri ne a jikinsa. Dole sai ya yi sati yana shan wannan tofin. Na ce mata to ya zauna a nan gidanmu kawai, saboda ba tare da direba ya zo ba. Haka kuwa aka yi, bai farka ba sai wajen ƙarfe 4. Tare muka je masallaci muka yi sallah, kana muka dawo gida. Sai ga kiran Farida. Umma ta ce ya sanar da ita tafiya ta kama shi. Yanzu haka jirgi tashi zai yi, sai nan da sati zuwa 2 zai dawo. Haka ya sanar da Farida, ta rufe shi da masifa kamar wani yaronta. Amma ta ji daɗin tafiyar tashi saboda tana wurin wani malamin da ta je. Ya ce sai ya yi sati ɗaya yana kwanciya da ita za ta samu biyan buƙatar da take so. Kai ka ji fa, lallai boka zai kwashi ganima. To kuma kusan bokayen yanzu duk haka suke, suna yaudarar mutane. Allah ya kyauta. Cikin kwana 2 Sultan ya fara warkewa kamar ba shi ba. Haskensa ya dawo saboda yana samun kulawa wurin Umma sosai. Ranar da ya cika sati ɗaya komai ya dawo mai sabo. Ya gaya wa Umma shi bai san yadda aka yi ya auri Farida ba. Yanzu gida zai je, sakinta zai yi. Umma ta rarrashe shi ta ce ya kwantar da hankalin shi, ya bi komai a sannu. Kar ya nuna musu ya dawo cikin hankalinsa har sai ya gano abin da suke shiryawa. Kana kuma ya riƙe addu'a da yawan ibada, kar ya yi a gaban Farida saboda za ta iya hana shi. Da wannan shawarar ya koma gida. Da ya koma ya riga Farida dawowa. Ya shige bedroom ɗinsa ya kwanta saboda bacci yake ji. Amma ya kasa yi, sai juyi yake kan gadon. Yana tunanin halin da su Hajiya Uwani suka jefa shi. Muryar Farida ya ji ita da Hajiya Uwani cikin falon suna magana akan wurin malamin da Farida ta je. Hajiya Uwani ta ce ai shine malamin da ya yi mata asirin da Daɗi ya aure ta, sannan ta wulaƙanta Momi. Suna wannan maganar sai ga umman Farida ta shigo. Nan suka baje suna hirar abubuwan da suka yi wa Momi, har zuwa haɗa aurensa da Farida akan dukiyarsa. Yanzu shirinsu na gaba shine su kashe shi. Farida ta ce gaskiya tana son sa, a dai yi mai wani abu daban amma ban da kisa. Da farko ba su yarda ba sai da ta yi musu ƙaryar tana da ciki wata 2. A bari idan ta haihu dukiyarsa ta dawo hannunta. Nan suka yarda da wannan shawara. Suka ƙara ba ta wani maganin da za ta saka mai cikin abinci don ya ci gaba da mata biyayya. Suna wannan zancen Sultan ya fito, jikinsa har rawa yake. Gaba ɗaya sun firgita da ganinsa sai da suka tashi tsaye. Wani murmushi ya wanda ya fi kuka ciwo. Ya ce wa Farida ya sake ta saki 2. Su fita su bar mai fat ko ya halaka su. Haka suka fito jiki a mace, babu wanda ya yi magana. Sultan kuwa Umma ya kira ya sanar da ita duk abin da ya faru bayan dawowarsa. Ta ce ya ci gaba da addu'a saboda ba rabuwa za su yi da shi ba. Haka kuwa aka yi. Wurin malaminsu suka koma, ya ba su wani garin magani. Ya ce su zuba a kan hanyar da Sultan yake bi. Yana taka shi aljannu za su samu damar shiga jikinsa su birkita mai tunani. Za su mayar da shi mahaukaci. Ranar da suka zuba maganin yana fitowa sallar magariba. Yana taka shi sai wani ihu suka ji na Sultan. Sikuritin gidan suka taso. Duk wanda ya matso inda yake to sai ya karya mai hannu ko ƙafa. Wani masifar ƙarfi ne ya shiga jikinsa. Ranar duk wanda yake gidan ya ji jiki. Abun ban mamaki faɗin Hajiya Uwa ne ya shiga. Ya same su a falo sai dariyar mugunta suke na halin da suka jefa shi. Ai kuwa sun sha duka don sai da ya karya mata hannu. Farida kuwa ya sauya mata fuska da jiki da duka har da su Maryam. Aka kira Daɗi aka sanar da shi saboda baya ƙasar, yana London. Sai da aka samo gardawa masu ji da ƙarfi. Suka fito da Sultan suka danne shi, aka yi masa allurar bacci suka kai shi fat ɗinsa. Su kansu sun sha wahala saboda duk ƙaton da ya kai wa naushi sai ya zube ƙasa. Abu kamar a fim ɗin Indiya. Haka suka mayar da Sultan mahaukacin ƙarfi da yaji. Banda allurar bacci babu abin da Daɗi ke sawa a yi mai. Ya fi wata 3 a haka. Wata rana na je gidan su Uwani sun fita. Na samu damar shiga fat ɗinsa na tarar da shi cikin wani hali. Cikin masu tsaron lafiyarsa wani ya bani labarin abin da ya faru da shi. Nan na yanke shawarar ɗaukarsa na tafi da shi gida. Sai da Umma ta yi wa Sultan kuka.
Duk wani mai tausayi da imani sai ya tausaya wa Sultan. Wanka na yi mai, na saka mai kayana, duk da allurar baccin bata sake shi ba. Yana tashi zai fara bige-bige. Yana ganin Umma ya zauna ya fashe da kuka. Limamin unguwarmu Umma ta kira shi ya yi wa Sultan ruƙuya. Da ƙyar aljanun suka fita jikinsa saboda ba iya waɗanda aka turo ba ne. Dama wasu na jikinsa da jimawa. Bayan sun fita ya bashi magani da wasu addu'o'i. Umma kuwa na yi mai tofi da ruwan zamzam da zuma yana sha. Uwani kuwa bata san wainar da ake toyawa ba. Sai da safe daktan da ke zuwa yi masa allura ya je amma bai gan shi ba. Haka suka yi ta neman sa amma shiru. Tana komawa wurin malamin su ya ce mata zai dawo, ba nisa yayi da gida ba, kuma yana nan cikin hauka. Da wannan bayanin ta gamsu.